Hukumar Hisba ta jihar Kano ta tashi haikan wajen kawo sauyi game da taɓarɓarewar tarbiyya da ta kunno kai a cikin jihar ta Kano, inda ake ganin suna kai sumame guraren sheƙe aya da sharholiya. Mutane da dama suna ganin hukumar ta Hisba tana yin abin da ya dace, yayin da wasu suke ganin saɓanin haka. Shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayyana wa al'umma yadda suke gudanar da ayyukan na kai sumame a faɗin jihar Kano.
Wato ban san hadisin nan sosai a aikace ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000, 'yan Hizba 10,000 a kan local government 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa, a hani da mummuna. Mala shi duk mutanenmu ne suke mummuna. Sai ka je wani gida za ka yi operation, sai a ce na sarki wane ne, ko na alhaji wane ne, ko na Mr. wane ne. Kuma ya bayar an zuba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular. Wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya, zai iya zuwa ya je ya samu gwamna, ce kai yanzu kai zaka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na, cire shi. Zai ce yassa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis, ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hizba. Wani munkarin in ka ganshi sai ka yi da baki, wani munkarin in ka ganshi sai ka yi da hannu, wani munkarin kuma sai ka kishi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan zaka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba haka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka yi amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi, sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi? Sai a ce ai da Mr. Wane ne, da Honorable wane, da Excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A je a kamo su malam, ci a ka a kamo su. To ya za a yi? Na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya je a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ai zuba ne suka kawo farmaki. Allah to ku share gudu mana. Dama ko sun tsaya ma ba kama su za a yi ba, so da ake su dan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba ƙaramin wahala ba ne. Wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi ƙarfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taɓa musu abin da suke na ɓarna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kayi da hannu, kai talaka ka sai mu ƙwace kwalban mu fasa. Talaka mun gan shi da kwalban giya mu ƙwace mu fasa. Ci malam to ya ka fasa ta ba ka fasa wancan manci, to kai zan maka ka shiga wuta, baka ga shi babba ne. Shin ya shiga wuta mai kai in ka shiga wuta ga talauci ga giya, shin aka bar shi shin ya shiga wuta ba ya shi na a duniya ba, kai mai kaci? Isa ai kai za mu raba da sako, kai ɗan ƙaramin ƙaramin suka je kai bi babu. Wata rana na tafi Sokoto sai aka yi taimun wayawa, akara makalla gashi ana kiɗa da rawa a gidan gwamnati. Kasan yan Hizba su kuma samari ne. Malam mu je gidan gwamnati mai operation, na ce aka kuje. Sai jama'a suka shiga rediyo, mai girma kwamandan Hizba, ashe aikin naka ba dan Allah kake yi ba. Mu talakawa muna laifi ka kama mu, amma an gaya maka ana yin birede da biriɗi da laifuffuka a gidan gwamnati ka ki zuwa. Na ce na ki zuwa. To da haka abubuwan suna nan. Shi yasa wannan hadisin wato ya mana amfani sosai. Sai mu ga ina ne mu auna mu lissafa mu ga ina za mu yi da hannu, mu auna mu lissafa ina za mu yi da baki, mu auna mu lissafa ina za mu ki abin a zuciyarmu mu Allah ya isa. Kenan sai ka wuce. To saboda haka sai da na Abubakar.
Ya kuma bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen aikin kawar da ɓarna a jihar ta Kano.
Zagaya su yo mana bidiyo da hotuna na abin da ake. Kun ga mataki na biyu, an kawo mana ƙara, mun bincika, mun tabbatar. Mataki na uku, sai mu nemi warrant, search warrant, wanda zai ba mu dama mu je mu operation. Na uku, sai mu sanar da DPO da yake area cewa za mu zo za mu yi operation saboda a ba mu cover. Na ji ko? Na huɗu, idan mun, na biyar, in mun kamo sun zo nan, ga kotu Najeriya, amma ba ma fara kaiwa kotu sai mun kira Malama Hadiza, mun kirawo ta yi, an yi wa'azi. Wata sai mu ga cewa daga bayanan da ta yi mana, wallahi talauci ne. Wata daga bayanan da ta yi mana, maraici ne, an saki babarta, an kori babarta, an wulaƙanta ta, an zubar da su, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba kulawa. Saboda haka ba yadda za ta. Yanzu karama yarinyar nan da aka zo ɗauko ta aka yi bara daga wani yanki, aka kawo ta Kano, aka ba ta kwa shekara 12, da kun ganta sai kun yi kuka. Ƙaramar yarinya an yi amfani da talaucin mahaifinta, ga maraici, ga mutuwa aure, wani gidan ya karye, mai gidan ya gudu ya bar yara da iyaye, ba kulawa. To duk waɗannan abubuwan sai mu ga cewa wannan ba kotu ya kamata mu kai su ba, kamata ya mu ceci rayuwarsu, mu tallafa musu da jari, mu tallafa musu da shawarwari, mu tallafa musu. Wasu zaka ga in ka tambaye su ma me yasa kika fara shaye-shaye, in ta faɗi wani abin sai ka ga kai kanka sai ka yi hawaye. To irin waɗannan sai mu ware su, mu tantance su, sai mu ware su, sai mu kira iyayensu, sai mu ba da shawarwari, mu ba da gudunmawa ne da za a taimake su. Wasu kuma sai ki ga so huɗu ta zo nan, wata so biyar, wata so shida, ana zuwa ana tirji, sai mu kai ta kotu. Ba ma karɓar ko kwabo, sai alkali abin da ya ce. In ya gamsu da hujjojin da muka bayar, ya mata hukunci. In bai gamsu bai sallame ta. Mu dai mun iya abin da za mu iya. To kun ji matakan da muke bi. Wasu lokutan kuma sai ku ga da na kirkin da ba na kirkin ba sun haɗu a guri ɗaya. In aka zo operation, ya zaka gane? Ba da zaka gane. Yanzu misali, ɗaliba ta ce ta taso, ta yi jami'a ma bata iya dafa indomi ba. Ta taso tafiyar kilomita sama da 20, ta zo don ta ci indomi, ta hau mota. Motar nan nawa ake hawa? Ga nisan tafiya don ta yi indomi. Ke yanzu don Allah ki yarda da wannan hujja? Wai ta kan hanya ta fi daɗi. Ki yi jami'a ma ba ki iya dafa indomi ba. Sannan kina ji, waɗannan abubuwan duka mu muna son mu rufa mutane asiri. Da yanzu akwai wanda ya kira ni ya ce an kama yarsa, student ce, ɗaliba ce, mai kirki ce. Na ce, "Kana WhatsApp?" Ya ce eh. Sai na tura masa hotonta da shimi tare da wani ƙato. Bai ƙara bugowa bai, sai ni na ta kiransa ya ki ɗauka. Na ce, "A'a, ai shawara zan baka, duk wanda ya tura yarsa karatu ya dinga bi." Shawara ce. Yanzu muna ƙoƙarin haɗa kai da Jami'ar Bayero domin ba da shawarar yadda za a gyara hostel, a dinga yin hostel a cikin jami'a, yadda ɗalibai in suna ƙarƙashin jami'a, suna cikin jami'a, ba a samun wannan matsalar. Wanda suke fitowa waje, sai ki ga a cikin wani hostel ɗin da karuwai da ɗalibai da masu zaman kansu, wasu sun gama karatun ma sun kama gida sun zauna, da agent agent da suke ba da gidaje. In ka zo operation ba za ka gane wannan ɗaliba ce, wannan mai zaman kanta ce, wannan duk sai an tattaro an zo nan, sai a ce, "To ke ɗaliba ce, nuna ID card ɗinki." Yanzu DG ana zuwa ya ce duk ɗaliba a daren nan aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card a daren aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card. Amma kun ga wani zuwa ya mana sharri, ya ce mun aske wata gashi. Yanzu muka ce mu kamo shi, mu zo da shi nan ya faɗi wanda ya aske gashin da wanda ya aske mata gashin da lokacin da ba shi da wannan hujjar. Amma mu da yake gyara muke so, ba ma son mu ta ɗauko rigima. Wasu sun mana ƙage, wasu sun mana sharri, wasu sun mana, amma duk mun yafe musu saboda mu gyara muke so. In muka ce za mu shiga shari'a da mutane, ko mu fitar da evidence, ko mu faɗi dalili, ko mu sa yaran da muka gani ana baɗala da su, mun zuba da mutuncin wasu. Wasu 'ya'yan manya ne ma. To amma duk mun shanye wannan, mun jure a matsayin mu na masu son mu gyara, ba sai mun fito da namu ba. Mun san waɗanda suka zage mu gobe za su da suna yaban mu. Waɗanda suke ga ba a yi musu daidai ba za su gyara. Mu ma ma'aikatanmu da suka yi ba daidai ba, mun taka musu birki, mun hukunta wasu, mun ma dakatar da wasu, saboda so muke mu gyara ita kanta hukumar Hizba. So da haka ku ba mu haɗin kai. In kun ga gyara ko kun ga kuskure, ku dinga kiran mu a waya kuna gaya mana. Ku ma 'yan Hizba ne.
Da kuma manufofin hukumar ta Hizba ga al'umma.